Ga gaskiya mai ɗaci zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wai wani ya ce yau ɗaya talauci ya yi rana. Zan ba da amsar wannan maganar a ƙarshen bidiyon nan in Allah ya yarda. Abin da nake so, wannan bidiyon na shirya shi ne musamman saboda in yi kira zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan Allah ya ƙaddara saƙo sai ya je gare shi, idan ya fara bi ta hannun wakilansa masu ƙaunar shi. Domin mu mun san cewa a waziransa wanda suke kewaye da shi akwai waɗanda ba ƙaunar shi suke ba, ƙauna ta dan Allah, maƙiyansa ne, ba sa son gaskiya ta je kunnensa. Za mu faɗi gaskiya mai ɗaci, illa iyaka sai dai a yi haƙuri. In kuma mu ma zuwa za a tafi da mu bila dai, wallahul musta'an. A mai girma shugaban ƙasa, na ji daɗi da zan yi wannan bidiyon kuma zan karanta wani hadisi a kanka, kuma ya zama cewa sunanka Muhammadu Buhari, ba sunanka Goodluck Jonathan. Wato daga jin Muhammadu Buhari akwai kyakkyawan fatan cewa musulmi ne, sai dai ya zama na ƙwarai ko akasin haka, amma dai akwai kyakkyawan fatan musulmi ne. To ga hadisi daga manzon tsira, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa ya Allah, kaga dai addu'a ce wacce baka kokwanton Allah ya karɓe ta. Baka in dai musuluncinka musulunci ne kamar wanda na faɗa na farko cewa ba akasin wanda na faɗa ba, a duk inda kake baka kokwanton in annabi ya addu'a Allah yana amsa. To ya ɗaga hannuwansa masu albarka ya ce, ya Allah, duk wanda ya ƙuntatawa al'ummata, Allah ka ƙuntata mishi. Duk wanda ya sauƙaƙa wa al'ummata, Allah ka sauƙaƙa maka, yassare masa. Ya mai girma shugaban ƙasa, Allah ya wadaran wanda ya hana ka jin wannan hadisin. Duk wanda yake kewaye da kai ya zama silar da irin wannan saƙon da za a ce ma annabi ya ce, ya zama ya yi katanga ya hana zuwa kunnenka. Don mu ma kyakkyawan fata cewa in ya je kunnenka za ka yi izina, don har yanzu muna kyakkyawan zato gare ka. To idan ko wasu ne suke hana ka ji irin waɗannan hadisan, to Allah ya wadaran wannan mutanen, Allah ya ƙuntata musu. Idan kuma shugaban ƙasa ya ji wannan saƙon, ya ji irin wannan hadisin mai tsoratarwa, zan maimaita, annabi ya ce Allah ya ƙuntatawa dukkan wanda ya ƙuntatawa al'ummarsa. Ya mai girma shugaban ƙasa, ga ƙunci akan ƙunci da ya faru akan al'ummarka a daidai wannan lokacin, ga zan Ya mai girma shugaban ƙasa, akan wannan yanayi na canjin kuɗi da ake ciki a yanzu, in ka sani muna ƙara gaya ma, in baka sani ba, mu da muke cikin al'umma, ba muna can sama ba, mu da muke ƙasa muna ganin abin da yake faruwa da na ƙasa. Wannan canjin kuɗi muna maraba da shi kuma muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa alkhairi. Manufar da ta sa ake so a yi shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki wannan manufar in ta alkhairi ce. Amma dai mai girma shugaban ƙasa ya sani cewa a ƙa'ida idan ana son a sauƙaƙa wa masu wannan kuɗin a hannu, ya kamata a ce ba wai a ƙuntace hanyar shiga bankin ba, ba wai a ƙuntace wajen karɓar kuɗin ba, ba wai a tsaurara yadda za a kai kuɗin banki ba, a'a, kamata ya yi ma a ce a wannan gaɓar ta kwana 8 da ta rage, kamata ya a ce hatta Asabar da Ladi banki yana yin aiki. Wai meye manufar? Shugaban ƙasa iya sanya wannan canjin kuɗin ne saboda ya toshe wata ɓaraka, ko kuma yana so ya yi ne saboda lalle sai mutane sun yi asara? Ai abin da ake wa shugaban ƙasa kyakkyawan zato, babban burinsa kafin ranar nan ya za a yi kowa ya kai kuɗinsa, kar kowa ya asara. Ba wai so ake sai an matse hanyoyin lalle sai ranar ta cin maka sai kai asara ba. Duk wanda yake kowane gari ya je ya gani an samu cunkoso a banki tun daga waje. Yanzu har sai dai in ka je banki ma a baka lamba, yanzu in ka je ƙofar banki sai dai a baka takarda, kai ne mai kai za ka shiga a lamba ta kaza, saboda cunkoson masu buƙata. Har agogo ake dubawa, wani lokaci ya cika, in ka zo a ce sai dai ka koma, lokacin shiga ya ƙare. Wai dai so to ma'ana so ake yi Ya za a yi a titsiye ka kuɗin kai asarar su? Ko kuma abin da muka shugaban ƙasa ya faɗi a da bakinsa shine gaskiyar magana, cewa in dai kuɗinka na gaskiya ne an yadda ka kai banki, to a sauƙaƙa wa mutane kaiwa banki, an yi kaiwa bankin mana. An yi ƙorafi baka ji ba na cewa akwai local government da yawa da ba su da banki. Duk mun san su, ga su nan. Duka za a haɗu a wannan kwana 8 ɗin a kawo kuɗi. Amma bankin kuma ya zama yanzu ne mafi ƙuncin lokaci na kai kuɗin. Wannan takurawa al'ummar kaɗai ko ba za su yi asara ba, takurawa al'ummar annabi ne. Ya roƙi Allah ya ƙuntatawa wanda ya ƙuntata al'ummarsa. Na farko kenan. Abu na ƙarshe, wai na ji ɗazuma wani yana cewa saboda mugunta mu ma irin tamu, wai yau dai ɗaya talauci ya yi rana. Masu kuɗi suna can suna layi a banki, mu talakawa muna kwance a gida abinmu. Wai talauci ya yi rana kenan ko? Wato.